Mabambanta. Halittar sama ga ta nan, ba wani abu da ya riƙe ta. Halittu ga su nan, ƙasa yadda ya shimfiɗa ta, da abubuwan da ke cikin da suke akan doron ƙasa, da abubuwan da muke gani a saman ne, yadda gajimare ke gudu da sauransu abubuwa, da yadda rana ke fitowa, da yadda wata ke fitowa da sauransu. To ya yi mana, ya umarce mu cewa mu yi tunani fa akan wannan halittun da ya yi. Wa nanzur bit ta'ammul, sannan mu dubi, wato mu ƙara yin dubi na basira tare da ta'ammuli fi asar sun'ihi, wato a asar ɗin abubuwan da ya halitta shi Ubangiji kenan. Wa natadabbara fi hikimatihi wa taqana tadbiri, sannan mu yi tadabburi a hikimansa da kuma yadda ya yi itikani, wato ya tsefe dukkan wayannan, wato tadbirihi fi ayati, wato yadda ya tsefe abubuwan da ya halitta wanda suke a afaq, wanda ya halitta misali a afaq. In aka ce afaq, wato sansani kenan, bi ma'ana abubuwan da ke cikin sansanin duniya ga sanan mabambanta wayanda ya halitta. Kamar yadda na ce misali daga halittar, kamar yadda muka duba muga Allah ya halicci wannan duniya din, za a ga saman nan ga ta nan ba abin da ya riƙe ta, kuma ba wata hujiya. Sa'annan za mu ga yadda rana ke fitowa a daidai lokacin ta, kuma daga kuma inda aka sanya ta fito, kuma take fadawa a daidai lokacin fadawanta, kuma daga inda aka sanya ta ta fada. Sannan haka ma dare ke shiga daga daidai lokacin da aka sanya mai, kuma yake wayewa daga daidai lokacin da aka sanya ya waye. Haka ma za mu ga misali wata yana fitowa, yana zuwa daga daidai lokacin da Allah ya tsara zuwan shi, sannan yana komawa daga daidai lokacin da Allah ya tsara komawan shi. Kowane abu za mu gan shi Allah ya shi a tsare a wannan duniya din. Wannan shi wato tadabburu fi ayat kenan. Haka ma wa fi anfusina, haka ma a karan kanmu Allah ya umarci mu cewa mu yi tunani a karan kanmu yadda ya halicce mu. In mutum ya kalli tarkibin yadda Allah ya tarkibin mutum, wanda Allah ya tarkibin mutum shi kaɗai kawai wani abun ban mamaki ne, wani abu ne nan na mutum ya tsaya ya tunani sosai. To ya umarce mu cewa mu yi wato ainihin mu yi tadabburi a karan kanmu ma kenan. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa sanurihim ayatuna, wato da sannu za mu nuna musu ayoyinmu da Allah subhanahu wa ta'ala, fil afaq, wato a sansani, wa fi anfusihim, haka ma a karan kansu, wato su mutane kenan. A sansani ga sansanin duniya, sansani an yi halittu na Ubangiji ya sana. Haka ma fi anfusihim, wato a karan kawo kanmu kenan. Hatta ya tabayyana, har sai ya bayyana wa mutane, lahum, wato ya tabayyana lahum, ya bayyana wa mutane cewa annahu alhaq, lallai Allah subhanahu wataala fa gaskiya ne. Wato ta wayannan hanyoyin kamar yadda nan faɗa, idan mutum ya tadabburi akan halittun Ubangiji da yadda Allah ya tsara ya tsefe wannan halittun, wato yayi tsatsare, wannan kawai yana mutum cewa ba lallai wayannan abubuwan ba samu haka nan ba, akwai wani wanda ya zama na misali shi ya halarci wayannan abubuwa. Dole akwai wanda ya halarci. Hatta a karkar kawai mutum shi da kanshi ma yana shi'urin kan bil wujdan, mutum yana shi'uri kan cewa lallai fa ba shi kanshi ba, akwai wani wanda ya yi shi. Irin wannan tsarin da aka yi ma mutum, komai yana da tsari. Ɗan kaɗan za ka ɗan saba ƙa'ida, ya zama ka sauka kan tsari. Kashi misali ka kama rashin lafiyan, ka ɗan saba ma wani ƙa'ida na wani tsarin jikinka, shi kaɗai ma wannan kawai na nuna cewa misali lallai jikin nan naka ba kai ka yi shi ba, akwai wanda ya yi shi kuma ya tsara shi. Kuma da za ka kauce ma tsarin nan, za ka samu wata matsala. Kenan yana nuna cewa misali an yi ka ne akan tsari, akwai wanda ya yi ka akan wani tsari. To waye ka akan wannan tsari din? Hankalin mu na sanya mu cewa misali mu yi tunani, yana sanya mu cewa lallai fa ba mu muka yi kanmu ba, akwai wanda ya yi mu. Wa qad to wannan kenan. Wa qad dhamma al muqallidina li abaihim bi qawlihi ta'ala. Yace hakika kuma Ubangiji ya zargi masu yin takalidi ga iyayensu da faɗinsa. Wato akwai wanda su kawai sun taso, misali kamar mun ce kila mushrikai ko kafirai, misali kamar masu bauta ma gumaka, Wasu sun taso a haka, misali sun taso sun ga iyayensu suna bauta ma gumaka, da haka su ma kawai suka ɗamfara akan haka cewa abin da za a bauta, wato bautan da za a wannan duniya ce bautan gumaka. Wasu kuma a kawai sun taso sun tarar da misali kila iyayensu musulmai ne, ana sallah, ana azumi, ana kaza, shikenan su ma kawai sun tafi akan haka ba tare da sun je sun yi bincike domin su sami yaƙini kan cewa lallai wannan duniya tana da Ubangiji ba, lallai ubangijin nan ga siffofinsa, lallai ubangijin nan ga yadda ga wato ga yadda ya siffanta kanshi, ga yadda yake. Ba su je sun yi bincike sun sami yaƙini ba, kawai sai zai sun ɗori akan yadda kawai su ga iyayensu. Lallai wannan Allah ya zargi irin wa'annan mutanen wannan kawai su hira su takali da iyayensu ko wasu ubangidansu ko wasu mutane ba tare da dalili ba. Da haka Allah subhanahu wa yake cewa a cikin suratul Baqara, Allah yana cewa qalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana. Wato ya hakaito abin da su wato wa'annan mutane da Allah ya zarga suka faɗa kenan, suna cewa bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana, wato mu kan muna bin abin da muka ga iyayenmu suna akai ne nan. Shi'a awalau kana aba'uhum la yaqiluna shi'a. Ya Allah ya ce su wa'annan mutanen da suka ce su kawai wato suna kan abin da suka iyayensu akai na kila bautan gumaka da shirka da sauransu, cewa su gaskiya ta zo musu su ba su karɓa ba, su kawai za su zama akan wannan ne. Shine Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an, cewa ko da iyayen nasu sun kasance ba sa hankaltan komai, wato iyayen sun kasance ba su akan wato ainihin ka'ida ta hankali, balantana kuma ka'ida ta ilimi, shin kwa bi su a haka? Da haka Allah ya zargi irin wa'annan mutane masu takali da iyayensu a ina? A babin aqida, wato a aqida. Kama zamma man yattabi'a dhununahu wa rajmahu bil ghaib faqal, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya zargi wanda yake bin zaton shi. Wannan kawai kila shi a zaton shi yana ganin kila wannan duniyan kawai ita ta yi kanta da karan kanta, yana a zaton shi, ko yana ganin kawai wannan duniyan ba ta da wani mahalicci, da haka kawai shi yana bin zaton shi da shaci baɗan shi bil ghaib, ghaib wahamiyat kawai. To irin wa'annan Allah ya zargi irin wa'annan mutanen. Allah yana cewa a suratul An'am, iyattabi'una illa dhanna. Wato irin wa'annan mutanen ba komai suke bi ba face zato. Wato ba suna tafiya akan ka'ida ta hankali ba ne, ba suna tafiya akan ka'ida ta ilimi ba ne, kawai zatansa suke bi. Wa fil haqiqa, wato a haqiqa inji wato marubucin wannan littafi din, annal ladina taqidu, wato abin da mu muka yi imani da shi, inna uqulana, cewa hankulanmu da muke da su a matsayin mu na wa'inda Allah halicce mu ko masu hankali, hiya allati faradat alaina nazar, wato ita ce, wato hankulanmu ita ce taka wajabta mana yin tafakkuri, wato yin nazari fil khalq, a halittu na wannan duniya din, wa ma'rifatil khaliq, kuma uquluna su suka wajabta mana yin nazari, wato yin tafakkuri wajen sanin waye mahalicin wayannan halittun, wato mahalicin ma'arifatul khaliq lil kawn, mahalicin wannan duniya din. Kama faradat alaina nazar fi da'awa man yadda in nabuwa, kamar yadda hankulan mu suke wajabta mana yin nazari, wato yin tafakkuri ga wanda ya zo yana kiran, wato yana iddi'ai a karan kanshi cewa shi annabi ne nan. Hankulan mu suke samu mu nazari akan cewa shin wannan annabin ne na gaskiya ko ba na gaskiya ba ne. Wa fi mu'jizati, haka ma a mu'jizar shi, inda dole da annabin da ya zo zai zo da mu'jiza. Da hankali ne aka bambance bisa tsakanin annabi da Musailama. A kowane zamani ana samun wanda suke kiran kansu da wato su ma annabawan Ubangiji ne. To amma me yasa ba karɓan tasu, musamman irin wa'annan zamanin namu da ake samun irin wa'annan mutanen? Saboda me? Hankali. Ko da namu akwai adillatun naqliya wanda suna ayyada hankali kan cewa annabin karke ya zo, daga shi ba wani annabi da sauransu. To amma me hankulan su suke bambanta mana, su suke wato mana hukunci kan cewa wannan wanda ya zo yana kiran nubuwa ɗin nan In a zamanin da annabawa ne suke nuna misali, su suke hukunta wani cewa wannan annabi ne nan. In ya zo da mu'jizar shi wacce wato dama na zuwa ne misali khariqa lil ada, to hankulan su suke wajabta mana cewa lalle wannan fa mu'jizan ba mai zuwa da ita sai annabi. Da haka ana ake gane hankulan su suke hukunci kan wannan annabi ne na gaskiya, wannan kuma na gaskiya ba ne na. Wala yasuhu inda ha taqlidul ghayr fi zalik, wato bai inganta ba a aqida, wato a usuluddin, a yi takalidi ga wani akan haka, akan me? Akan sanin waye mahalicin wayannan halittun na duniya da abin da ke cikin duniya, waye mahalicin duniya din gaba ɗaya waye. Da haka hankula muke faranta, ke wajabta mana, kuma bai inganta a wannan babun ba yin takalidi ga wani akan haka. Ba na kawai gida iyaye na sun yi imani da Allah, shikenan ni ma na imani da Allah. A bai inganta ba misali bin su a komai. Na'am, yana me ake buƙata shine ya zama na kai kayi akan yaqini, bi ma'ana kayi akan bincike, akan cewa ka sami yaqini kan cewa lalle lalle fa akwai Ubangiji na, akwai wanda ya halarci duniya. Abin da ake so kenan. Mahama kana zalika gayar manzilatan wa qadaran, duk yadda ya kasance shi wannan gayar din, duk yadda ya kasance yana da wani matsayi ko wani ishraf, yana da wani girma, ko ma waye, ko mai girman shi ko mai matsayin shi, bai kai ya zama da cewa an yi takalidi shi a babin usuluddin ba. Dole sai ya zama da cewa an yi ne a babin yaƙini, a babin wato bincike ne tabbatar da kuma wato ainihin yaƙini. Wa ma ja'a fil Qur'anil Karim min al-hathi ala at-tafkir wa ittiba' al-ilm wal ma'rifa, fa inna ma ja'a muqarrar li hadhihi al-hurriyyah al-fitriyya fi al-uqul allati tatabaqat alaiha ara' al-uqala, wa ja'a munabbihan lin-nufus ala ma jubilat alaiha min al-istidad lil ma'rifa wat tafkir, mufattihan lil adhan wa muwajjahan laha ala ma taqtadihi dabi'atul uqul. Wannan bayani ne akan cewa misali duk abin da ya zo fa a babi, wato duk wanda ya zo a Alqur'ani, wato wani na zuwa ne a babin mu'ayyidat, wato Alqur'ani da sunna, kan cewa misali lallai fa akwai Allah, lallai kaza. To wayannan kawai masu ƙarfafa ne nan, suna karfafan hukuncin hankali ne. Wato hankalinka shi zai fara tabbatar, shi zai fara wato ainihin tabbatar maka cewa akwai Ubangiji ko babu. Ta wani hanya? Ta hanyar bincike. Idan ka samu tabbaci a nan, to in ka zo misali in ka Allah ya ce kaza irin wannan, to a Qur'ani ko a sunna wannan suna masu karfafawa ne, wato ƙarfafawa wannan tafkir din naka suke, wannan abin da kake zuwa gare shi kenan. Da haka da ya ce wa mata bil Qur'ani Karim, abin da ya zo al Qur'ani Karim na min al hathi, wato daga kwadaitarwa ala tafkir, akan yin tunani, wattiba'ul ilm, da kuma bin ilimi, wal ma'rifa, da kuma bin wato sani na ilimi. Fa inna ma ja'a, wato wayannan duk sun zo ne wato ja'a muqarriran, wato suna masu tabbatar da li hadhihi al-hurriyyah al-fardiyya, wannan hurriya din ta fitra dan adam, fil uqul, wacce take a cikin wato uqul din mutane, wacce wato wannan hurriyar take saka misali ka yi tunani kan waye mahalicin wannan duniya, waye mahalicin ka da sauransu. Allati tadabaqat alaiha ara'ul qala, wato wanda ra'ayin masu hankali duka sun an samu dabaka akan haka. Waja'a munabbihan lin nufus, sannan abin da ya zo a Qur'ani da suna, wannan ya zo ne suna masu faɗakar da nufus, wato zukata, alama jubilat alaiha, kan abin da aka halarci wannan zukatan, min al istidad, na daga cewa wannan zukatan a shirye suke, lil ma'arifa wa tafkir, domin wato sabon ma'arifa da tafkir. Ya diya da ya zama da wani ilimi ya zo za ta karɓa, diya da ya zama da wani tafkiri ya zo, shi ma ita ma shi ma me za ta karɓa, kuma za ta yin tafkiri din. Mufattaha lil adhan, kuma wato abu wato wannan wayannan abin da suna Alqur'ani da sunna, wannan suna masu buɗe kwakwale ne, wato suna masu buɗe kwakwalen mutane ne. Wa muwajjahan laha ala ma taqtadihi dabi'atul uqul, sannan suna mai fuskantarwa, suna ma wato wannan abin da ya zo Alqur'ani da sunna, suna masu fuskantarwa ne akan abin da ɗabi'atul uqul take shar'antawa, wato hankulan mutane ke shar'antawa akan sanin mahalicin wannan duniya da kuma Mahaliccin dukkanin halittu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.